Ŋwaaray ga koy iri diyaw suubananta ga kaŋ ti Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, da nga wane almayaaley, da sahaabey, da boro kulu kaŋ n'i gana nda cimi hala koy kayando hane. Wo-din banda iri ga hanse ga saabu Irkoy se kaŋ n'iri cabe iri na care kubay batama wo ra, manti hay kulu se kala day waazey kaŋ i ga doona lokaci ka lokaci, i g'i te kaŋ se i ga ne waazin kasa, kaŋ Irkoy hino nda boona ra, jam'iyya hinka kaŋ iri ga bay, ngey no margu Alkitaabu wa Sunna da Ahlu Sunna wal Jamaa. Iri ga Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, kayando hane a ma iri tunandi Annabi sallallahu alayhi wa sallam jama'a. Hakiika, alfagey, a gonda mawdu'u kaŋ boŋ i ne ma salaŋ. Lallay mawdu'u no kaŋ boro si bay a wane himma, a boŋ no boro ga salaŋ, wala mate kaŋ a te Hawsance bora ruwan dare. A na borey ŋwa, a ga hagu mo borey ma care kuna hanney a boŋ. Kaŋ ga ti ifo? Kaŋ ga ti lokaco kaŋ ra iri go, siiriyaŋo kaŋ furo furtajey ra. Ifo no ga ti sababo? Ifo ga ti safaro? Da boro na ni dooro bay, ni na safaro bay, to, Hawsance bora dibaara ya sooro ga may shiga rijiya. I jina day, furtajey iri ma bay, ngey ga ti al'umma wane baaro, ngey ga ti al'umma londo, kaŋ d'i boori al'umma te, d'i mana boori al'umma a go sinda. Waati kulu kaŋ no mo da gomna al'umma arwasey da wandiyey ra. Alhaali kaŋ no i go, a ga hin no résultat ne koy jine mate no al'umma wo alhaalo ga ciya. Lallai, iri ga furtajey galiban, wo kaŋ iri ga boona ga ti arwasey kaŋ maani ga koy hala i ma koy jiiri 40 cine. Amma waati fooyaŋ, bora a gonda lakkal karay kaŋ ga a. Wo-din se Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a wane ceeyaŋo ra a na lakkal te furtajey se. A n'i daŋ misey ra. Yaadin mo no a kaseeti i ga, a n'i cabe hari fooyaŋ kaŋ g'i gaakasinay, kaŋ ga naŋ i ma hallasi. Mate kaŋ Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a bay ga ne nga sahaabey se: Ya ma'shara shabab, man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj. A ne, he araŋ furtajey, araŋ ma bay boro kulu kaŋ gonda hina, hiijay wane kaŋ hinka kulu. Ni wo alboro no, ni gonda ni dubaarey kaŋ ga ni te ga ŋwaari. Annabi sallallahu alayhi wa sallam ne, to, da ni si hin wo-din mo, safari hinkanta go. Nga ga ti boro ma meehaw. To, wo-din no ga cabe kaŋ furtajey waati kulu i si ga wo-ne yaŋ ra. To, kulu seytaani ga hin ga goy. Yaadin mo Annabi sallallahu alayhi wa sallam, a ne iri se hadiisa ra: "Ightanim khamsan qabla khamsin." Hari hinza fo go no, hari gu fo go no, kaŋ ni ma kookari ga nafa nd'ey, m'i riiba ŋwa hala i 50 ga ka i beerandi. To, a go hari din ra kaŋ yaŋ Annabi ne iri ma kookari ga nafa nd'ey, nga ga ti shababaka qabla haramik. Ni arwasutara, ni gaabo waato kaŋ a go ni se, ma nafa nd'a za ni mana zeeri. Zama ifo se? Hari boobo yaŋ go no kaŋ arwasutaray hinne ra no boro ga hin ga te. Da a ban ga bisa, a bisa. Yaadin ga hay kulu kaŋ ni ga te, nin kaŋ go ni zamano din gaabo ra, haw ga te, ma si a gisi hala suba. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma iri fahamandi. To, hala Nga ga ti bora ma tun nga wane addiina boŋ, nga wane al'aadey boŋ, nga wane daa hanney boŋ. Zama hunkuna kaŋ anduɲɲa n'iri wangu, anduɲɲa borey n'iri wangu, seytaanu n'iri wangu, to, inhiraafo manti nangu fo haray. Ni ga ka ga bora gar a siiri a wane akiida do haray. A siiri lakkalo fahama do haray. Lakkal hanna kaŋ go a se, kaŋ Irkoy na no, nga bumbo a dira. Boro fooyaŋ kaŋ ga moora, kaŋ go nduɲɲa fo ra, laabu fo ra.
إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna tarayyar Najeriya, Ad-Doktor Sheikh Imam Abdullahi Bala Lau, tare da rakiyan tawagarsa gabaki ɗaya, 'yan majalisar ƙoli na wannan ƙungiya ta Najeriya, tare da su akwai tauraron zamani Sheikh Ad-Doktor Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Shugaban ƙungiyar Jama'atu Kitabu was Sunna ala fahmi salafus salih, Alhaji Sheikh Imam Shaibu Niamey da tawagarsa gabaki ɗaya. Shugaban Ahli Sunna wal Jama'a, Ad-Doktor Sheikh Abdurrahman Hussaini da 'yan majalisansa, shugabannin Ahli Sunna Burkina Faso, Ad-Doktor Cindo, tare da Sheikh Yakubu Kancari Namun Komfembiga da sauransu. Shugabannin a Benin Republic, musamman Alhaji Jimo Malabil, Ad-Doktor Harun Kandi, da sauran shugabanninmu na Benin Republic, shugabanninmu na Ghana da shugabannin jami'ar mu da ke Ghana, Ad-Doktor Lawal da tawagansu, sauran shugabanni da suka zo daga ƙasashe daban-daban waɗanda ba mu iya kawo sunayensu ba, irin Kamaru da sauran maƙota, maza da mata. Akwai Abidjan, a Côte d'Ivoire, Abdulsalam da Sheikh Jibrin da mai shinkafa da sauransu a Jami. 'Yan uwa manya-manya da Sunna da sauran media na ƙasa, 'yan agaji maza da mata, har da Alhaji Yakubu, mai gidan Sunna Abidjan, ko mai masauki na, ko da yanzu yana da rauni-rauni, za mu sa Al-Mustapha Bashir ya ɗan gyara mai ƙafafu ne. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kun san dole ana irin wannan wa'azi, ko kwata ɗin masallacin nan na Gaddafi ba mu cika. Yanzu kuma kun ga yadda wuri ya dawo. ‘Ya'yanmu masu girma, ƙungiya ta bunƙasa, balle an haɗa ƙungiyoyin nan wuri ɗaya an ce su zo su gabatar da wannan mimbari. Amma saboda Allah, ba za mu ji kunyan Allah ba, mu yi irin wannan taro, wani ya sha shayi, wani ya sha kunu, wani ya ci abinci, wani ya ci waina, wani ya ci nama, wani ya haka kurun mu tashi taron nan ba mu iya ɗan ƙaddamar da wani abu sadaka saboda Allah ga waɗannan ƙungiyoyi don su ji sauƙin ƙarfin tarban baƙi? Ko Amerika ce za ta aiko kuɗin da za a yi wannan taro? Ko ba ni amsa. Ko Germany za ta aiko abin da za a yi wannan aiki? Italy fa? Faransa fa? Welcome. Saboda haka yasa shugabannin wannan ƙungiya suka bani umarni da cewa in sanar da ku saboda girman Allah, ayoyin dai taimako kun riga kun san su, yanzu ba sai an jawo su ba. Ayoyin sadaka da hadisai sun cika cikin ƙwaƙwalen. Saboda haka muna buƙatan akwai 'yan agaji da aka ce suna da alama na ɗan wani abin riƙo, za su zagaya cikin ku yanzu, ba sai an yi magana ba. Kowa ya jefa abin da Allah ya sauwaƙe mai. Allah shi maku albarka, kuma Allah shi ba ku lada. Babu shakka wannan taro ya cancanci a ɗan nemi taimako don a samu a ƙare da wannan taro. Duk da ɗazu-ɗazun nan nake ba su shawara a rage kwanuka na yin irin waɗannan taruka, saboda tajiranmu da suke ta taimakawa, gaskiyar magana tsakani da Allah, gayya da lalura tana da nauyi a kansu. Don haka akwai buƙata a yi ɗan abin da za a iya yi gwargwadon hali. Ubangiji Allah ya ba ku ikon taimakawa sadaka saboda Allah. 'Yan agaji waɗanda aka bai wa izini suna da alama ko? Me alama su? Suna da wata riga ja ko da ɗan bokiti, wanda ba haka ba, don Allah kada a ba shi taimako, sai dai waɗanda aka ayyana. Allah ya saka da alkhairi. A jama'a, wannan karatu na Afirka yana gabatarwa ne a yau a garin Niamey, Jamhuriyar Nijar. Kuma ina farawa da yi muku albishir. Wannan na cikin abin da ya sa ni ce irin wannan albishir ya kamata a jefa sadaka. Shine hukumar Saudi Arabia ta buɗe umara da hajji ga musulmin duniya gabaki ɗaya. Don haka duk masu agents, agents a je a kakkaɓe ma littafi ƙura, a share, a gyara. Bana in Allah ya yarda, da ƙarfin Allah za a yi Arfa. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Ke ko corona ke ji kunya, corona ke ji kunya. Musulunci na nan, za a buɗe mana ƙasar mu, mu je mu ci gaba da ibada da ƙarfin Allah. Allah ka ƙara taimaka ma musulunci. 'Yan uwa musulmi, kamar yadda kuka sha jin bayanai wurare daban-daban, tsakani da Allah wannan aƙida da kuka sani ta Ahlus Sunna, aƙida ce wadda ba da ra'ayi aka ɗora ku a kanta ba. Aƙida ce wadda aka ɗora ku da dalilai akan dalilai daban-daban. Alaramma, yana daga cikin dalilai da Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tabbata a ƙarshen suratul Yusuf. Allah yana ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce, kul, ka ce, hadhihi sabili ad'u.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة
Dawa.
Dama da hagu, kudu da arewa, domin ɗaga kalmar Allah. Allah ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar muku da cewa shi babban aikin shi ke. Wani irin aiki ne aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ce, "Ad'u ila Allah, ina kiran mutane ila ifradillahi bil ibada, ila tauhidillah, yin addini saboda Allah, tsarkake addinin nan saboda shi subhanahu wa ta'ala." Wannan shi yasa muryar mu ta gagara karyewa, saboda murya ce wadda gadon ta muka yi daga shugaban musulunci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ala basiratin." Wannan da'awa ya ce yana kiran mutane ne ala basiratin, bi ma'ana ala hujjatin, bisa ga hujjoji wa dala'il da kuma dalilai daban-daban na shari'a. Ba mu da sautin da ya wuce qala Allah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annan a dawo a ce ai sahabai, sahabi kaza, wuri kaza, littafi kaza, an yi kaza, dalilai masu ƙarfi. Hatta ma ana iya kawo dalilan a cikin Zarmakanda, a cikin Bustanul Arifin. Yanzu lokaci ya kai an ci gaba, an nisa, dalili kowane iri ba a karɓa tai sai wanda ya an bincika ya inganta. In aya ce, sai an tabbatar da fassaranta ya dace da fassarar ahlul ilm waɗanda suke akan aqida as-sahiha, wadda ake ƙoƙari a tace a tabbatar da fassarar ta yi daidai. Haka nan in hadisi ne ma za ka kawo, ba haka za ka hau mimbarin nan ba ɗai ka ɗago hadisi ka sauka, sai ka tabbatar da hadisin nan lalle isnadin shi ya tabbata, ya inganta kuma yana da kyau. Wannan ba ƙaramin ci gaba ne da subhanahu wa ta'ala ya kawo mana a ƙarƙashin wannan da'awa. Ya ku ƴan uwa, yau ina mai barota? A duniyan nan babu shi, babu alamun shi. Mun sha wuya kan, amma mun yi haƙuri har Allah ya gama da labari. Yau ina mai guduma? Yau ina mai bulala? Yau ina mai takwasara? Yau ina mai me ake kira ne? Ko mai raƙumi, ko mai rini, ko mai menene? Dukkaninsu yau Allah ya ƙare da su, sunna ta tabbata. Yau sunnan nan da muke da'awa a kanta, ga ta nan tana da talabijin, ga ta nan da gidajen rediyo. Yau a Yamai kawai in kana buɗe gidan rediyo FM, FM, wallahi in ba ka son ka ji kalmar Allah sai dai ka rufe. Saboda ko ina yanzu wa'azi ya bunƙasa. Jama'a, ya kamata mu gode ma Allah. Da'awa ta yi nisa, tare da mai wa'azin da ya sauka da Zabarmanci, ba na fahimta abin da yake faɗa. Amma dai na lura yana yaƙi da fitnatul tafarruq, yana yaƙi da rarrabe-rarrabe tsakanin jama'a. Mu yafe ma juna, jama'a mu amince da juna, jama'a mu kama hannun juna. Jirgin nan ya kai jirgi, yana neman ya miƙa ya cira a gaba. Ba yiwuwa sai mun yi haƙuri da juna. Bai yiwuwa sai mun yafe ma juna. Bai yiwuwa sai mun tallafa ma juna. Magana hasada, magana ƙiyayya, magana makirci, duka bar su ka dogara ga Allah. Wallahi Allah ba zai kunyata ka ba in kana kan wannan aƙida. Subhanahu wa ta'ala ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ya ce, "Ana wa man ittaba'ani," ni da wanda duk ya bi ni. Da wannan aya an ka gane, ashe duk mai wata ƙungiya in ba da'awa ta sunna take da shi ba, Allah bai san da wannan ƙungiya ba kuma bai yarda da ita ba. Kowace ƙungiya dole ta yi da'awa zuwa ga sunna, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi kalma biyu, ya ce, "Ad'u ila Allah ala basiratin," sai ya ce, "Ana wa man ittaba'ani," ni da duk wanda ya bi ni. Dole ya kira mutane zuwa ga Allah shi kaɗai. Kalmar ad'u ila Allah ta kore shirka, ta kore bokanci, ta kore tsafi, ta kore tsibbace-tsibbace, ta kore duk wata jiba, ta kore duk wata dogara wadda ba ta Allah ba, ta kore karhu, ta kore daga, ta kore ɗamara, ta kore camfe-camfe, ta kore dukkan wani mai. Shine kalmar ad'u ila Allah kuma ala basiratin. Dole ya zama kana da madogara, kana da hujja, kana da dalili. Sai ce ana, bi ma'ana Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce wa man ittaba'ani, da wanda ya bi ni. Duk wanda ya bi manzon Allah, Ma Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya fara tasbihi, ya karantar da mu gaba ɗaya. Wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin. Annabi ya kuɓuta, ya barranta da shi da duk wanda ke da'a gare shi ba sa cikin mushrikai. Wannan aya, a Sheikh Salih Al-Usaimi rahimahullah ya ce tana cikin ayoyin Qur'ani waɗanda sun ka tabbatar da babu addini sai dai addini aqidar sunna. Sallah haramun ce in ba ta sunna za a yi ta ba. Azumi haramun ne in ba ta sunna, aqidar sunna za a yi shi ba. Hajji haramun ne in ba ta sunna za a yi shi ba. Haka nan zakka haram ce in ba ta sunna za a yi ta ba. Kai, duk abin da ka sani farilla ne, wajibi ne, mandubi ne, mustahabi ne, waye shi, dole sai ya biyo ta kan sunna, Annabi ya tabbatar da shi, sannan ya zama farilla ka yi shi ka samu. Saboda haka wannan rigingimu da ake cikin Afirka, wanda shi ya yi dalilin kafa wannan mimbari, rigingimu ne na jan hankalinku ya ku bayin Allah, kada wanda adda ɗan halal, wanda ke da aƙidar sunna, kai ya kuskura ya ba da wani haɗin kai na mafaka, na maɓoya, na tallafi, na taimako ga wanda yake mugun mutum mai kashe musulmin Allah a cikin Afirka, ba Nijar kawai ba. Ya ku musulmi, ku ne mafi cancanta ku tashi tsaye, ku ja hankalin 'ya'yanku, ku ja hankalin matanku, ku ja hankalin maƙota. Lalle ne a dogara ga Allah, a tashi a kama sana'a. Wannan kashe-kashen mutane da ake, an kashe liman ran Juma'a, an kashe mamu ran Juma'a, an kashe hafizan Qur'ani, an yi zina da matan aure cikin azumin Ramadan da rana tsaka. Mi zai sa ka shiga cikin waɗannan miyagun ɗiya? Mi zai sa ka shiga cikin waɗannan fitinannun mutane? Ya kai bawan Allah, ya kai bawan Allah, ku sani inda za a bi da'awar wannan tafiya da muke ta kitabu sunna, ahli sunna wal jama'a, akan aqidan ahli sunna wal jama'a, duk mu taru musulmi su ba mu haɗin kai, a dunkule wuri ɗaya, ya zama da ba mu da abin bauta sai Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba mu da inda za mu ibada sai ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai ko da mun kuɓuta daga kidnappers, da mun kuɓuta ga kashe-kashen mutane, domin Suratul Nur ta gaya mana gaskiya a ƙarshen sura: "Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum."
الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Wannan aya ta ba da mahita, mahita da duniya za ta zauna lafiya, Nijar ta zauna lafiya, Najeriya ta zauna lafiya, Kamaru ta zauna lafiya, haka nan Mali, haka nan Benin, haka Guinea Conakry, haka Senegal, haka Abidjan, haka Ghana, haka sauran ƙasashe. Hanya mafita guda ɗaya ce, shine at-tamassuk bi sunnati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saba mishi zai kawo bala'i gaba ɗaya, domin Allah ya ce: "Falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi." Masu saba ma umarnin manzon Allah, they should be careful, they should take time, you should mind yourself. Ku shiga taitayinku. Masu saba ma hadisai, masu saba ma sunna, masu waɗa da ahli sunna, masu yaƙin aƙida ta ahli sunna wal jama'a, falyahdhar, wallahi su shiga taitayinsu, su yi taka tsantsan, an tusibahum madha? Fitnatun, gudun kar wata fitina ta same su. Ba fitinar duniya da ta fi kashin kai, ba fitinar da ta fi zubar da jini ne, ba fitinar da ta fi ƙona dukiya, babu fitinar da ta fi a yi zina da matan aure da azuminsu. Mace na kuka tana ban taɓa zina ba, da azumi nake, a sa ta ta sha ruwa da rana wai don ta karya azumi a yi zina da ita. Wadda ba ta yadda ba kuma a kashe ta. Kamar yadda kuka ga na yi wani post a wata media, ana tsakiyar buki a gida, suka kewaye wannan gidan da bindigogi, suka faɗa cikin gidan. Kai, me kuke? Suka ce buki muke. Buki me? Aka ce haihuwa aka yi. To a kira mai jego. Aka kira mai jego ta zo. Suka ce ina abin da ke haihuwa? Aka taru ana ta yaƙi. Ta ce jariri ne ga shi nan ɗaki. To ɗauko shi mu gani. An ka ɗauko shi, Da ba su wuce 100,000 na naira ba, jikka 100 kenan na saye. Mutum ya ba da ɗiya nai, ko ya ba da uwar ciki nai, ko a haɗa kai ya ba da uba nai, ko wan shi uwa ɗaya uba ɗaya, to ka ba da uba, ka ba da uwa, balle wa ko wani. Wani irin talauci ne? Wace irin fitina ce? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce da shi saba maka hadisi ƙwaya ɗaya tak. Wallahi dai masu yin haka su yi hattara don gudun kada fitina ta same su, aw yusibahum madha azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta zo ta same su. Ya ku jama'a, ga abu ga hili, ga abu inda za a zo a warware rikicin. Bindiga ta soja wallahi ba ta yi ƙarfin aiki da umarnin Annabi ƙwaya ɗaya ba. Domin Ubangiji yana jin kukanku idan kuna tsare hadisai, in kuna bin sunna, lallai Allah zai ji kukanku kuma zai warware muku damuwa. Dalilai ga su nan da yawa, daga ciki akwai Suratul Tauba, a Suratul Anfal, wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu
ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum. Ubangiji na da amana, alƙawari ɗaya da ya ɗauka ma musulmi, matuƙar suna kan shari'a, Ubangiji bai zan mai musu azaba. Wa anta fihim, alhali kana cikinsu, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu lokacin da bai tare da mu. Sanda yake da rai yana tare da sahabbai, harshe da harshe suna magana da shi, fuska da fuska, alaihi salatu wassalam. Lokacin da bai da rayuwa, alaihi salatu wassalam, maganar shi ta ci gaba da wanzuwa, an tace, an fitar da hadisai, an tabbatar da ingantattu, an yi rubuce-rubuce, an yi fasali-fasali, an yi babe-babe, an tabbatar da maganganun shi. Saboda haka, hayyan wa maitan, mun yi imani da cewa shi Muhammadu Rasulullahi. Shi ne Allah ya ce, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Matuƙar kuna riƙe da sunna, kuma kuna istighfari, ba istighfari ta hayagaga ba, istighfari ta tsare shari'a, istighfari ta tuba, istighfari ta koma ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai muku azaba ba, kuma zai kare ku ga dukkanin tashin hankali. Saboda haka sunna ita ce da'awar waɗannan taro duk da kuka gani, ba mu da magana da ta wuce mana maganar sunna. Kuma sunna ba ta tsufa, sunna ba a gajiya da ita, sunna ba a cewa ta daɗe. Saboda haka Allah da kanshi ya ce, wa ma ja'alna qiblataka allati kunta alaiha illa man.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Ya isa. Subhanahu wa ta'ala ya ce da gangan, wallahi da gangan, wa ma ja'alna qiblata allati kunta alaiha. Ba mu sanya qibla, canza maka qibla ba shi ake nufi. Ba mu sanya canza maka qibla ba. Da kana dibin Baitul Maqdis, ya Rasulullah, kana sallah. Yanzu mun dawo mun ce ka dubi Kaaba. Mun dawo mun ce ka dibi Kaaba, can za ka dinga duba kana sallah. Kuma duk inda mabiyanka suke a duniya su dibi Kaaba su yi sallah. Menene hikima? Allah ce da gangan muka yi haka. Ga inda ake da mun san ba can za a tabbata ba. Amma Allah bai yarda ya yi hukunci a dawo inda dama tun farko har zuwa ƙarshe can za a tabbata. Allah ya ƙi yin hakan. Me yasa? Illa lina'lama, sai don mu san man yattabi rasula, wane ne cikin ku zai bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ta yi ma daɗi, ba ta yi ma daɗi ba, ka saba da nan ko baka saba da nan ba, al'adar garin ku ne, ba al'adar garin ku ba ne, garin ku na son haka, garin ku ba su son haka, an saba da haka gidanku, ba a saba da haka ba gidanku, ka gadi abin ko baka gada ba, sai don a san da manzon Allah da gidanku wane ne babba, da manzon Allah da malamin ka wane ne babba, da Ku zai ce, ai babana bai so, shi wani surukina, shi ya bani ɗiya. You are not ready to follow the teachings of Islam. Baka shirya ba. Ka bi Allah ka gani me ba zai baka ba. Saboda haka fitintunun nan da suke samu na kashe-kashe, na tsoro, na karyewar tattalin arziki, ai Allah ya faɗi cikin Alƙur'ani. Allah ya bayyana zaharal fasadu fil barri wal bahr.
في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Jama'a, ana ta magana addu'a, addu'a. Na addu'a tana yi, amma tana da sharadi. Ko mai Ahadari rahimahullah, abin da ya rubuta, ya rubuta sharuɗa uku. Ashurutu tauba, annadamu ala ma fata. Annadamu madha? Ala ma fata. Wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbi fima baqiya alayhi madha min umrihi, wa an yatruka al-ma'siya fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Jama'a, a bar ɓanna. Mushrikai, ku tuba, ku bar tsibbu, ku bar bokanci, ku daina wanka bisa Qur'ani, ku daina gama Qur'ani da haila, ku daina gama Qur'ani da jinin biki, ku daina gama motsa da Qur'ani, ku daina tsafi, ku daina tonon makabarta, ku daina kafirci, ku daina kiran wani Allah ba Allah. Ku zo mu kirayi Allah, mu dogara ga Allah. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ku dogara ga Allah, ya ku mu'minai, ya ku sarakuna, ya masu mulki, ya matsafa, ya matsafa. Wa anibu ila rabbikum, ku koma ma Allah. Wallahi ku gani dare guda yadda ƙasar mu za ta zauna lafiya. Har yanzu makaman Allah na kama muku yaƙi, makaman suna nan. Mala'ikun Allah da suke kamawa a yaƙi ga maƙiyanku, wallahi suna nan. Store ɗin Allah na aje kayayyakin bala'i suna nan. Umarnin yana nan, mala'ikun suna nan, babu wanda Allah zai dakatar da shi. Kuna riƙe da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Zaharar fasadu fil barri wal bahr, tattalin arziki na ɓangaren tudu da ɓangaren rafi ya lalace, kaya sun yi tsada, yunwa ta yi yawa, talauci ya yi yawa, ciwo ya yi yawa, gaba ta yi yawa, yaƙi ya yi yawa, fitina ta yi yawa. Masu kuɗin ma ba su zauna lafiya ba. Da an je da kaya nai wurin duwan, wurin awo, wurin custom, ya san ya shiga uku. Menene mafita? Zaharar fasadu fil barri wal bahr. Wanda ya kawo wannan, bima kasabat aydin nas. Saboda abin da muka aikata, abin da hannaye suka aikata. Bima kasabat aydin nas. Me yasa ya Ubangiji kai mana wannan jaraba? Yace liyudhiqahum ba'd alladhi amilu. Don mu ɗanɗana musu sashen laihinsu. Ku dibi haƙuri, mai haƙuri shine Allah, Al-Ghafurur Rahim, Al-Halim. Sashi, ba duka ba. Iyo, duk bala'in nan wanda kuka gani ɗan sashe ne cikin 100, 1 over 2 an ka ciro. 99 and a half, 99 da rabi, ba a ko ɗauko su ba. Dan wani abu na an ka ɗan hasko mu da shi, la'allahum yarji'un, don kowa shi koma ma Allah. Ai nassin Qur'ani ya faɗa, Suratul Furqan, ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا.
Na biyu, na biyu.
ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر
Ni ban san me yasa manya, sarakuna, tajirai, kullum ai ta kawo kuka wurin malamai. Ku kai kukan ku wurin Ubangiji. Ku gyara ɗabi'unku, ku gyara halayenku, ku gani aiki da cikawa. Nassin Qur'ani aya ce muhkama, ba mutashabiha ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku musulmi masu imani, in tattaqullaha, in kun ka tsare shari'a, shine in tattaqullaha. Domin at-taqwa imtisal awamiri wajtinabin nawahi. In kuka tsare shari'a, yaj'al lakum furqana, Allah zai kawo muku, zai sa muku mararraba da dukkan wani tsoro. Allah zai ba ku aminci, zai ba ku kwanciyar hankali, zai ba ku abinci, zai tabbatar da ku akan aqida, wa yukaffir ankum sayyi'atikum. Zai bi kurakuran ku duka shi yayi. Kai, Ubangiji yana da haƙuri. Ka yi laifi, ka tuba, ya ce ya yahe. Gobe ka koma, ka tuba, ya ce ya yahe. In ɗan halak kake, ya kamata jibi kar ka dawo. Ko wurin tuwon an kai ka, ka yi kuskure an ka yahe, gobe ka dawo an ka yahe ma, ai za ka ce to sai mun gani kana yarda ka kuma dawo. Saboda haka, ahli sunna, ku sani fa fitintunu da muke muwa da su akwai rarraba tsakanin. Musulunci bai amince ma gaba tsakanin mai aƙida da mai aƙida. Kuma ba abin da ya kawo mana wannan rauni da fashal, wallahi sai duniya. Wani gani ya kai in wani ya zo kusa gare bai samun abin da ya kamata ya samu. Wani gani ya kai in wani ya zo inda yake bai samun girman da ya kamata ya kai gare shi. Alhali Ubangiji ya faɗa a cikin Suratul Isra, ya tsaga ma kowa rabo ne, ya tsaga ma kowa abinci ne, wani bai hana wani. Man kana yuridul ajilata.
كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Summa ja'alna madha?
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Wato in ka dibi ayan nan ta Suratul Isra'i, an kasa ta bango biyu. Shin wai ta farkon ta yi wahala ko ko ta biyu? Ga abin da ya ce, man kana yuridul ajilata, duk wanda agaji ne don duniya, malanci ne don duniya, shugabanci ne don duniya, dukiya ta a cikin addini don duniya, kowane matsaya ta don duniya, yuridul ajilata, mai son gaggawa. Ya gaggawa ita ce duniya. In haka ne a aikinka, duk abin da za ka yi sai in za a samu duniya, in babu duniya ba kai. Wallahi akwai mutanen da a haka nan, ko wa'azi za a yi sun ka tabbatar da wa'azin tsagwaron talakawa na babu. Yanzu ana kawo maka lalura, amma ko akwai matsala an ka tabbatar da cewa akwai alkhairi, za a kunna kai. Don wanda yake aiki saboda duniya, ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta mai bashi duniya, amma kuma ga sharadi, ma nasha'u, abin da mun ka so mu baka, kayi ba don Allah ba, ba mu baka kuma ko da ba don Allah kai ba, sai abin da muka so za mu baka. Kuma ba kowa zai yi ba don Allah ba kuma a ɗan mai liman nuridu, sai wanda muke nufi. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. To amma na biyu, ni na ga kuma shi ma yana da wuya, kamar yadda na farko yake da wuya, shine al-ikhlas fil aqwal wal af'al. Wallahi ku taimaka mana da addu'a, Allah ya tsarkake ayyukan nan namu, Allah ya sa mu yi shi saboda Allah. Shekara 10 ɗin ina yi, 20, 30, 40, la! Ana neman kayi abun saboda neman yardar Allah, ko ko wata fa'ida ce akwai da ake so a kai gare ta. Ita ma sai Allah ya ga dama. To ga wanda ma ka yi don Allah, shi ma akwai matsala. Wa man arada al-akhirah.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Wa man arada al-akhirata, ga mai yi don Allah shi ko, bari ku ji matsala ta. Wa man arada al-akhirata, wanda kuma ya tashi aikin Kuma ya yi aiki irin aikin lahira. To wani irin aiki ne irin aikin lahira? Wanda ya muwafaka da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ko kayi don Allah, kayi aiki bisa ga sunna, matsala ba ta kare. Sai an same ka wa huwa mu'min, ya zama kai mu'mini ne. In akwai shirka ƙasa ya lalace. In akwai kaba'ira da kake yi, kana da matsala. Dole ne mu gyara halayyarmu. Jama'a sun karɓi da'awar, amma ɗabi'unmu cikin mutane ba a gyara ba har yanzu. Innama bu'istu li utammima makarim al-akhlaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi sahih Tirmidhi, ya ce an aiko ni don in cika kyawawan akhlaq, kyawawan ɗabi'u. Wani lokaci ɗabi'a mai kyau a shago, rashin zaluncinka a shago zai fi shigar da su musulunci bisa ga wa'azinka. Wani lokaci ka ce ba ka cin riba, ka zama mai gaskiya, ka zama mai hankuri. Wani soja a Najeriya yana cewa, "I love Islam, I like Islam because of Iya." Kirista ne, ya ce ina son musulunci, ina ƙaunar musulunci saboda ɗabi'un Iya. Ya ce inda duk musulmi irin Iya ne, da babu mai zama kahiri ko da Fir'auna ne, in ji wani Kirista. Mutum nawa suka karɓi sunna saboda Ammani Kaso, kuma ba malami ba ne, mai wa'azi. Allah ka ji kan Ali Musi, Allah ka ji kan Himadu. Yo Allah, Allah ka ji kan Alhaji Yakubu. Alhaji Ammani, yanzu kun zama 'yan kaɗan. Tajirai, duk da akwai shabab, matasa masu tasowa, akwai ɗana Alhaji Halilu Baki Dawo. Ku zaburo ku taimaka ma addini. Dukiyarku ta Allah ce, dukiyarku ta addini ne, gidajenku na addini ne. Ku zabura, you should wake up, wake up, wake up, wake up. Ku zabura ku taimaka ma musulunci, in tansurullaha yansurkum. Wallahi da 'yan siyasa sun gane babu inda siyasa take arha arha kamar mimbarin sunna. Don wani in ya ga minista, ya ga député, ya ga maire, ya ga préfet, ya ga gouverneur, ya ga président, ya shiga dumu-dumu ga aikin sunna. In ya fito da ya ga poster ne sai ya ce wanga ba sai ya ba da komi ba. Dan uwanmu na, wallahi kawai ni a kaɗa mai ƙuri'a. Amma in ba cikin sunna kake ba, sai ka ba mutum kuɗi ya kaɗa ƙuri'a. Wani ma rubutawa ke gaba ne da turanci ya ce "for sale", wai shi na saisuwa na, gashi rubuce nan kaɗa ƙuri'a, wai shi saisuwa. Wani ya sa ma kai ne ganye, amma ban da mabiya sunna. Mabiya sunna, ka je buro kawai, ka zuba alherin ka, ka tahiya ka, kowa bai sani ba, sai shugabannin buron nan. In an ka kira congrès na ƙasa, an ka waɗi alherin ka, koma ƙauyen ku, har bahillatar daji da badakar daji sai ta kaɗa maka ƙuri'a. Dalili, saboda sunna shina cikin ma'ana in tansurullaha yansurkum. In kun taimaki Allah, kun taimaki addini ne kenan, wallahi yansurkum, zai taimake ku. Wallahi in kana yi ma Allah aiki, duk maƙiyin ka ya gitta maka, za a kalle shi. In dai kana yi don Allah, kana ci gaba da aikinka don Allah, wani na maka hasada, yana maka sharri, yana maka kulle-kulle, koma gehe, bar shi da Allah. Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb. Yan uwa musulmi, waɗanda kuka ba da gudunmawa, Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi. Ko waɗanda sun ba da masaukai ba su kirguwa. Mutane da yawa sun ba da taimako, shugabanninku gobe za su yi bayani insha Allah. Akwai irin Alhaji Usman mai masaukin mu Baitul Islam. Akwai sauran jama'a, ko wani Alhaji Yakubu, Alhaji Halil, sun yi abinci gida-gida. Jiya sai da wani ya ce mini tashi mu gudu, kowa ya ce za mu sauka gidan shi ne mana hidima. Ubangiji Allah baki ya kai ku gidajen ku lafiya. Allah shi maku albarka. Kun ga wannan, ku yi koyi da kitabu sunna. Kowace ƙungiya ta buɗe ko rediyo FM ko ta buɗe talabijin. Shi'a na nan sun bubbuɗa, Yahudawa na nan sun bubbuɗa. Ku haɗa kai, ku ba da tallafi birni da ƙauye, maza da mata, babba da yaro. Kowa ya tabbata yana da rediyo ko kuma yana da akwatin talabishin. Wannan zai taimaka mana wurin da'awa. Ya taimaka wani bai Ƙanina Alhaji Amani